To jama'a, kamfanin Meta sun yi barazanar rufe Facebook, Instagram a Najeriya sakamakon tarar da gwamnatin Najeriya ta sanya musu. Gwamnatin Najeriya dai ta sanya kusan tarar dola miliyan 300 wa kamfanin Meta sakamakon yana bibiyar bayanan sirrin 'yan Najeriya. Kamar da yadda kuke gani a nan, tun 1 ga watan Agus ɗin shekara ta 2024 gwamnatin Najeriya ta sanya tarar dola miliyan 220 wa kamfanin Meta. Yayin da tun a lokacin kamfanin Meta bai biya wannan tarar da aka sanya masa ba ta dola miliyan 220. Da kamfanin Meta ya ce da ya biya wannan tarar, kwara ma ya rufe manhajar WhatsApp a Najeriya. Hali yanzu fa maganar da ake, sakamakon kamfanin Meta ya ki biyan waɗannan kuɗaɗen da aka sanya masa tun a lokacin ba shine dalilin da ya sanya aka ƙara masa wasu kuɗi. Daga dola miliyan 220 zuwa dola miliyan 290. Dalilin da ya sa kamfanin Meta ya ce tunda abin ya zama haka, zai rufe Facebook, Instagram a Najeriya. Wasu daga cikin mutane na ganin cewa wannan tarar da gwamnatin Najeriya ta sanya wa kamfanin Meta ta yi yawa. Domin fa idan ka canza waɗannan kuɗin a naira, ba ƙananan biliyoyin naira ba ne. Wannan shine sabon account ɗin mu a Facebook, don Allah ku taimaka ku yi muna following. Amma shin me ra'ayi game da wannan barazanar da kamfanin Meta ya na rufe Facebook da Instagram a Najeriya? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.